Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa Maths Hausa. Maths Hausa tana ƙoƙarin koya mana lissafi da tana mana bayanin lissafi da Hausa ta yadda za, kamar yadda muka sani ne, muna nan akan topic ɗinmu na trigonometry. Kamar yadda yanzu za mu mun yi proving ɗin special angles. Kamar idan muka ce this is, za mu do mai magana akan factor formula ko compound formula. Idan muna da sin A plus B, so za mu samu a nan za mu zama muna da sin A cos B plus cos A, sannan kuma sin B sin B. Idan muna da sin into A minus B kuma, shi kuma za mu samu sin A cos B minus cos A kuma sin B. Sannan in muna da cos into A plus B, shi kuma za mu samu cos A cos B minus sin A sannan sin B. Sannan idan muna da cos into A minus B, shi kuma za mu samu cos A cos B plus sin A sin B. So a nan za mu yi ƙoƙarin, za mu yi amfani da wannan ne domin mu yi solving ɗin problems a trigonometrical ratios. Misali, examples, idan muka ce solve the following, solve the following, gani idan muna da misali, idan muna da sin 75 degree, sin 75 degree, mun san cewa 75 daidai yake mu ce 30 plus 45. Sin 75 daidai yake da wannan. To idan muka yi amfani da wannan rule ɗin, wannan rule ɗin, kaga za mu samu kenan muna da sin 30 plus 45 daidai yake mu ce muna da sin 30 cos 45 sannan plus cos 30 sin 45. So daga special angles ɗinmu mun san cewa sin 30 daidai yake da 1 over 2, sannan times cos 45 daidai yake da 1 over root of 2, sannan plus shi kuma cos 30 daidai yake da root 3 over 2 times 1 over root 2. So a nan in muka duba za mu samu muna da, in muka ce 1 times 1 muna da 1, 2 times root 2 muna da root 2 plus root 3 over 2 root 2. So daga nan tunda mun samu common denominator, wanda ake nufi da common denominator sun zo ɗaya abu nan ɗinmu yanzu. So saboda haka za mu factorizing ɗinmu, za mu ɗauki LCM tsakanin wannan da wannan. The LCM ɗin is 2, the LCM ɗin should be 2 root 2 into 1 plus root 3. So a nan za mu yi ƙoƙarin mu gani mu yi rationalizing ɗin denominator, that is, this is equals to 1 plus root of 3 over 2 root 2 times root 2 over root 2. Idan muka yi haka, mun yi rationalizing ɗin denominator, wannan zai ba mu muna da root 2 plus root of 6 over 2 times 2, 2 times 2. Kuma kenan za mu samu this is equals to muna da root 2 plus root 6 all over 4. Wannan shi ne. Sannan aƙalla idan muna da wani misali, idan misali examples 2, muna da wannan ya kasance idan muna da wani example ɗin, muna da, let's say mu samu cos 75 degree. Shi cos 75 degree daidai yake mu ce cos into 30 plus 45. Mu gani, shi ma za mu samu, mun san cewa from cos A plus B daidai yake da mu ce cos A cos B minus sin A sin B. Mun gani? Haka kenan muna da this is equals to cos 30 cos 45 minus sin 30 sin 45. So cos 30 shine root 3 over 2, cos 45 1 over root 2 minus sin 30 shine 1 over 2 times 1 over root 2. So a nan za mu gani muna da root of 3 over 2 root 2, nan minus 1 times 1 shine za mu samu 1 over 2 root 2. So shi ma kamar wancan, sai mu nemi LCM. The LCM is 2 root of 2. Here we have 3 minus 1. So daga nan shi ma za mu yi rationalizing denominator, ma'ana sai mu zo mu ce muna da 3 minus 1 over 2 root 2 times root 2 over root 2. So daga nan in muka yi, za mu samu root of 6 minus root 2 over 2 times 2. Shi ma idan muka duba, za mu samu root 6 minus root of 2 over 4. So you see the difference. Kun ga bambancin tsakanin wannan. Sai mu ga difference between sin into 30 plus 45, sannan cos into 30 plus 45. This one, the answer to this is 2 plus root of root 2 root 6 over 4, but this one is root 6 minus 2 over 4. You see the differences. Thank you for watching Maths for You TV. Don't forget to subscribe our channel. Kada a manta da sunan tashar Maths Hausa, Maths Hausa TV.